Da nake nuna wa al'ummar Najeriya su gano cewa mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana da manufofi masu kyau ga al'ummar Najeriya. Amma abin da nake so su hankalta, shi barna za a iya yin shi a 'yan lokaci, a 'yan awanni, amma gyaran shi za a ɗauki lokaci. Muna kira ga al'umma da mu ci gaba da taya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu addu'o'i akan shawo kan matsaloli na ƙasarmu Najeriya. Kada ka yadda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, muna ganin irin ƙoƙarin da yake yi ga ƙasarmu, wanda al'umma sun sani, ba sai mun ta faɗi gidajen abubuwa da wasu abubuwa, amma idan lokaci ya yi. So, jama'a al'umma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mashkur Tukur, wanda aka fi sani da Kayan Ruwa.
A Malam Mashakur, wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudin ka na zuwa nan gidan TV namu.
So, alhamdulillah, alhamdulillah. Makasudin zuwa na a gidan wannan rediyo mai albarka da talabijin, na zo ne domin tambihi da faɗakarwa da kuma kira da ba da shawara ga al'ummar Najeriya domin su fahimci wanda yake so ya kawo wa ƙasa ci gaba da wanda yake so ya kawo wa ƙasa zaman lahiya, kwanciyar hankali da duk wasu abubuwa da muke buƙata a ƙasarmu Najeriya. Kamar irin zai yi magana game da mai girma shugaban ƙasarmu Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, game da irin abubuwan da mu muka gani ya wakana a shekarar 2023. Mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya hito takara ta shugabancin ƙasar Najeriya, wanda mu a yankinmu na arewa a wannan lokacin muna da gwamnoni, musamman gwamnan jihar Zamfara, former governor jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda kaf a arewacin Najeriya shi ne mutum da ya fara nuna wa al'ummar arewacin Najeriya zaɓen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Domin mishi yana tunanin cewa zai kawo wa al'ummar Najeriya sauyi akan wasu abubuwa. Za mu ce alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan ƙuduri naka, Your Excellency former governor jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, gashi a yanzu Allah ya baka ministan tsaro na ƙasa, kuma baka yi ƙasa a gwiwa ba, kana ƙara jaddadawa al'umma alfanu da mahimmancin zaɓen shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Al'ummar Najeriya, abinda nake ƙara fahimtar da ku, musamman matasa da kuke da hankali da tunani, kar ku ɗauka cewa akwai wani mutum da zai zo ya ce zai kawo muku gyara cikin ƙalilan lokaci. Ba mai iya wannan sai Allah. Shi yasa 'yan adawa suke sukan mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a kan 2023, why not ba zai fito ya gaya wa al'ummar Najeriya ƙudurin shi da abin da yake so ya yi wa al'ummar Najeriya. Saboda mi? Bai san abin da zai tarar ba. Duk wani mutum da yake Najeriya ya sani cewa Najeriya tun before zuwan mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tana fama da matsaloli da dama. Barna ita ce ake yi a 24 hours, amma gyara kuma yana ɗaukar lokaci. Abin da nake nuna wa al'ummar Najeriya, ku fito ku faɗa wa duniya gaskiya. Ba wani shugaba da yake iya zuwa a lokaci guda yake yi bugun gaba ya ikirari da yana iya kawo sauyi, face mu al'ummar Najeriya mun dubi mu'amalolin da muke gudanarwa, ta ya muke gudanar da su. Shi fa Ubangiji baya taɓa zalunci a rayuwa ta, domin ya yi hani gare shi.
Zaɓe aka yi shekarar 2023, kowa na gani a jam'iyyar mu ta APC ba abin da bai wakana ba. Ba tuggun da ba a shirya muna ba a kan kada nasara Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kai. Domin haka mu muna gani da idanuwanmu irin halaccin da mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi wa gwarzon zakakurin shugaba, ɗan siyasa, jajirtaccen ɗan siyasa irin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, wanda bisa cancanta da ƙwarewa ya sa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ba shi wani appointment. Kuma muna godiya, kuma muna ganin kwalliya na biyan kuɗin sabulunta, idan za a yi magana ta gaskiya da gaskiya.
Idan ka yi magana a kan ƙila kyakkyawan tanadin da Tinubu ya ma 'yan Najeriya, mutunan Arewa zai ce kusan akwai zargin da aka yi cewa kusan Tinubu mulki ne ba abun da ya tattara sai kabilanci, wanda kuma kamar yadda ka faɗa cewa bai huɗu abin da zai ba 'yan Najeriya kafin a fara gwamnati ba, wanda shi ya kai ga cewa ranar farko da hakan kargar mulki ya ɗebe tallafin man fetur, wanda sanadiyya ta yi al'ummar Najeriya suke cin karansu, suke cikin hali haula yanzu.
Masha Allah, ka kawo gabar da ni kaina ina so in yi in wayar wa al'ummar ƙasarmu Najeriya a kan wasu abubuwa. Mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ko da Allah ya bashi mulkin ƙasarmu Najeriya, ai an riga an cire wannan tallafin na man fetur. Gwamnatin da ta shuɗe.
Kenan shi aiwatarwa ɗaya yi.
Shi aiwatarwa kawai ya yi. Lokacin da aka rantsar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, mu muna cikin Eagle Square, duk Zamfara ina ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga Eagle Square ranar da aka baiwa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu rantsuwa. Ya hau tabbas, domin mi wanda zai iya akan gwada a ga menene manufar shi. Shi yasa yake burge ni, ba zai shiga ofis ba tare da ya san menene matsalar ofis ba har ya kai ga zartar da hukuncin abin da zai yi a kai. Ai sai ya tafi ya ga me yake wakana a cikin ofis ɗin nan before ya san matakin da zai ɗauka. So abin da nake nuna wa al'ummar Najeriya su gano cewa mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana da manufofi masu kyau ga al'ummar Najeriya. Amma abin da nake so su hankalta, shi barna za a iya yin shi a 'yan lokaci, a 'yan awanni, amma gyaran shi za a ɗauki lokaci. Alhamdulillah, duk wani ɗan ƙasa ya gani abubuwan da ke faruwa. Mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, tun da ya karɓi mulkin Najeriya, ba dare ba rana yana faɗi tashi akan al'ummar Najeriya. Abin da nake so in ƙara fahimtar da al'ummar Najeriya su fahimci cewa duk yadda kake so ka kawo sauyi da gyara, idan ya zamto a cikin al'umma an samu mutane ɓata gari waɗanda su ba gurinsu ƙasa ta ci gaba ba, kowane lokaci ya za a yi a kira matashi a bashi abubuwan da zai hita hayyacin shi domin ya kawo cikas da fargaba. Yanzu akwai mutanenmu 'yan siyasa wanda suke jan hankalin matasanmu zuwa wata turba wadda ba ita ya kamata su aza su ba. Domin mi abin da ni nake kira gare su, ina kuma tambihar da su, duk lokacin da kai musulmi za ka jawo ra'ayin mutum zuwa ga harka ta demokuraɗiyya, ma'ana siyasa, to ka fahimtar da shi abin da zai zama alkhairi gare shi kuma za ka taimaki rayuwar shi. Kada ka zamo sila da za ka ɗauki mutum ka tahi kai ta sa shi yana abubuwan da ba su dace ba. Wannan baka taimaki al'ummar ƙasarmu Najeriya ba.
Kana yabo akan naɗin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi ma Bello Matawalle a matsayin ministan tsaro, wanda kuma a ɓangare ɗaya akwai mutanen da ke ta sukar haka, wanda ganin cewa ba tsohon jami'in tsaro ba ne, kuma ba jihar da ya fito jiha ce da ta kusan kowace jiha a fama da matsalar tsaro, wanda ya shekaru ne 4 na mulki ba tare da ya kai ƙarshen matsalar ba, amma kai tsaye ɗauko shi a mai ministan tsaro.
Kai a matsayinka na masoyi ne kuma wanda kila kake a siyasa tare da shi, ya me ne alfanu haka?
So alhamdulillah, tun da kayi wannan magana, yau zan warware zare da dukkanin abawa. Tabbas Najeriya muna da 'yan siyasa, amma 'yan siyasa suna suka tara. Akwai 'yan siyasa, akwai muna 'yan siyasa, akwai kuma gogaggin 'yan siyasa. Wannan gaba su sun sani, dole su kira Bello Matawalle gogaggen ɗan siyasa, domin kakamanci da Bello Matawalle ya yi ɗan majalisa. Ka sani, na sani, al'ummar Najeriya sun sani a state ɗin shi ya kuma yi abubuwa kuma al'umma sun gani. Sannan da Bello Muhammadu Matawallen Maradun, duk wani ɗan jam'iyyar APC ya san cewa zaki ne kuma zakaran gwajin dafi ne a cikin jam'iyyar APC, domin mi da shi an ka fara ta, kuma har yanzu da shi ake yin ta. Kuma insha Allah, insha Allah, kamar yadda muke ganin nasarori Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana nuna wa da Bello Muhammad Matawallen Maradun, insha Allah wannan tare abinda muke ta kira, muke ta addu'a, Allah ka ci gaba da tabbatar da ita, ka ci gaba da amincewa, ka kare duk wani wanda zai shigo tsakanin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Domin ɓangaren tsaro, ko lokacin da ya yi gwamna shekara 4, duk wani ɗan Zamfara ya sani, ko da aka yi kwana 100 da Bello Muhammad Matawallen Maradun yana matsayin gwamna na jihar Zamfara, in dai za a yi adalci, an san cewa an samu sauƙi na tashe-tashen hankula a kowane local government. Muna da 14 local government a yanzu, kowa ya san an samu sauyi. Sannan abin da ya sa shi mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bashi ministan tsaro na ƙasa, saboda ya samu labari da Bello Muhammad Matawalle yana gwamnan jihar Zamfara, shi ne gwamna na farko wanda idan aka kira shi a wayan shi, shi kowane lokaci wayan shi is very available, za ka same ta. In aka kira shi, security suka sanar da shi cewa ga local government kaza, ko al'umma suka sanar da shi ga local government kaza bandit sun kai mata hari, shi ne gwamna na farko da muka gani a jihar Zamfara zai haɗa jami'an tsaro a riske su domin a ceci al'umma. Gwamna ne yanzu yadda muke a rayuwa, kowa tsoron mutuwa yake yi, mafi aksarinmu. Ba kowane ne zai ce maka yanzu, wanda zai ce maka yanzu yana son mutuwa ya rungume ta, wanda duniya ta makullin minti, kullin mintin da kuma shi ya san yadda zai yi ya warware wannan kullin mintin. Don mi dukkan ganka cikin wani yanayi, ka tsaya ka dubi ya taron ka take da Allah, mu'amalar ka ya take da al'umma, da kuma arzikin da Allah ya baka, ya kake taimakon al'umma da shiya. Alhaji, ba mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai taimaki al'umman Najeriya ba kaɗai shi kaɗai, a'a, har da shi ɗan Najeriya zai iya taimakon kanshi kuma ya taimaki al'umman Najeriya. Abin da yasa nake wannan magana, domin kowa ya san irin jajircewa da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya yi, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, akan matsalolin jihar Zamfara, illa akan matsalolin jihar Zamfara, illa shi ya san cewa duk abin da zai yi ba zai yi wa kowane mutum daidai ba, domin shi ya san ɗan adam ne. Ka ji amfanin ilimi, ya san cewa mai kuskure yake, zai iya yin kuskure, kuma Allah zai taimake shi kuma ya gano ya yi kuskure kuma ya gyara. So wannan duk wani mahaluki da ke duniya irin wannan za ta iya kasancewa gare shi. Da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya jajirce, hannun bai yabo an bashi. Wato gogaggen ɗan siyasa shine zai tsaya ya ga annoba ta taso irin ta matsala ta tsaro ko ta wasu abubuwa, ya tsaya ya kwankwance yadda zai gudanar da al'amarin, al'umma su ga yayi adalci, ko kuma shi Ubangiji ya tabbatar da yayi adalci wurin wannan al'amari. Ai mu ba Hausawa kaɗai muke ba, akwai Hausa, akwai Fulani, akwai Yoruba, muna da ƙabilu daban-daban da dama a jihar Zamfara waɗanda suka yi ƙarfi da yawa. Muna da Hausawa, muna da Fulani.
Wannan matsala ta tsaro ba ka cewa Fulani ne cikinta zalla, babu ƙabilar da babu cikin wannan matsalar. Domin mi ba waɗanda ku 'yan jaridu ba ku nunawa a ciki waɗanda ga su cikin wannan matsalar. So don haka wannan matsala dole a tsaya a yi bincike a kanta na adalci. Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, abu na farko da ya fara yi na ingancin matsalar tsaro a jihar Zamfara, ya zauna da Hausawa, ya zauna da Fulani, kuma ya fahimci shin menene Allah ya ce idan ya baka shugabanci ka yi adalci. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bafulatani ne, domin ya faɗa da bakin shi. Shi gwamna ne, amma ya ga ya dace ya haɗa kan Bafulatani da duk wani ƙabila da yake a faɗin jihar Zamfara. Ya yi irin hikimar shi, kowa na gani, ku 'yan jaridu kun gani, domin an kira ku kun ga lokacin da Bello Matawalle ya gina ma Fulani rugogi domin mi a samu zaman lahiya, su ma su samu inci, yanda ake damawa da kowane ɗan adam su ma a dama da suwa. Adalci ne wannan ga shugaba, wanda duk wani mai son gaskiya ya tabbatar da wannan adalci ne, domin ba zai ɗauki ƙabilar shi kaɗai ba ya yi tabbatun wadda ba nashi ba. A'a, ya ɗauki ƙabilu gaba ɗaya, kowace kala ta shi ce, saboda mi shugabancin da Allah ya bashi. Ya kuma zo ya zauna da masana da masu ilimi da waɗanda ya kamata su ba shi shawara a wannan lokacin, domin sulhu alheri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira a yi sulhu, kuma ya yi sulhu, kuma ya ga amfanin sulhu akan wasu abubuwa, domin shi sulhu in an yi shi da manufa abu zai zama alheri. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana gwamnan jihar Zamfara ya zauna da malamai daban-daban, kuma sun tabbatar mashi da sulhu alkhairi.
A'a, yanzu shine ministan tsaro, wanda a lokacin ne na gwamna, kamar da ka faɗa cewa ya iya ƙoƙari ne na ganin cewa Zamfara ta zauna lafiya, wanda a lokacin bai da soja, bai da ɗan sanda, bai kuma da kowane kalar jami'in tsaro mai ɗauke da bindiga. Yanzu shi ne ministan tsaro, wani ƙoƙari yake yi domin ganin cewa Najeriya ta zauna lafiya, musamman jihar Zamfara da yake ya hito daga cikinta?
So, alhamdulillah, akwai wani abu da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi, wanda abun nan shi ya ƙara man soyayya shi, kuma nake jin ta a rayuwata. Domin ni ina bin mutum a siyasa wanda na san cewa yana da zuciyar taimakon na ƙasa da shi. Ya yi gwamnan jihar Zamfara, tabbas ya yi, gashi yanzu kuma shine ministan tsaro na ƙasa, kuma al'umma sun yaba. Mu da muke tare da shi, domin har yanzu ina nuna wa mutane cewa Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun ya san cewa yana da ɗimbin masoya kuma yana da ɗimbin maƙiya, kuma duk mahaluki na rayuwa yana da wannan, don in baka da maƙiya a rayuwarka ba za ka zama komi ba. Tabbas an ta maganganu na soki burutsu wanda ba za a hana kowa ya maganganun shi ba, amma ita gaskiya gaskiya ce. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zama ministan tsaro na ƙasa, kuma akwai mutanen da wani ƙuduri da shi ya faɗa, ya ce insha Allah za mu jajirce a wannan ma'aikata da kuma ƙudurin da muke da shi domin kawo sauyi na matsalolin tsaro a ƙasarmu Najeriya. To ya yi wani abun da al'umma sun gani, sai dai mafi aksari wa'yansu suna sa wasu manufofi ga rayuwarsu. Abu guda da ya yi ikirari da shi, ya ce insha Allahu za su tare jihar Sokoto kuma za su fatattaki matsalolin da ke addabar yankin arewacin Najeriya. Mun gani, kuma al'umma kowa ya ga hotuna lokacin da an ka gudanar da wannan. Domin mi irin kisan da ake yi a jihar Zamfara, mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bai jin daɗin shi sam. A magana da nake maka, da yana iya ya ce 24 hours a kawo matsalar ƙarshenta, a kuma yi Wallahi da tuni ya daɗa yi. Illa dai kana gwamnati, Allah ya haɗa ka da kalolin mutane, domin ɗan adam yau Allah ya halicce shi, ya darajanta shi, amma wasu rayukansu babu kyawu. Yau mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana tare da mutane, amma kowa da kalan manufar da yake tare da shi a ma'amalanci. Ya dura Sakkwato da Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya kuma nuna cewa namijin ƙoƙarin da suka zo su yi ƙarƙashin jagorancin umarni na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu za su zartar da shi, kuma za su yi ƙoƙari. Yau ina su Halilu Sububu, ina muggan 'yan ta'addan da suke cikin jihar Zamfara, duk ina suke? Ni abin da yake ban mamaki, kai da ka ce baka da soja, baka da ɗan sanda, so duk lokacin da aka samu nasara a ƙasanmu Najeriya, musamman jihar mu ta Zamfara, dole ne a jinjinawa gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Kuma hakan ba zai sa mu mu butulci mu ba, mu kasa yaba ƙoƙarin wanda ya yi ƙoƙari. Ba mu shiga siyasa don mu zo wani ya sai mu mu faɗi wata magana wadda za mu burge su mu ci haƙƙin al'umma. Wallahi babu, ba mu shiga ba. Ɗaukaka da ni'ima Allah yake kawo ta. Don hakan ga abin da nake nuna ma al'umma jihar Zamfara su gane, da Bello Muhammad Matawallen Maradun yana ministan tsaro, shugaban ƙasa ya bashi umarni ya dira jihar Sokoto, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Masu suka da soki burutsu ba abin da ba su haɗi ba, ku 'yan jaridu kun ga sani akan shigar shi jihar Sokoto. Yau bayan Sokoto ana irin operation, ana samun galaba, jikin 'yan ta'adda na yin sanyi, suna nadama. Kuma gashi da Bello Muhammadu Matawallen Maradun ya ba jihar shi ƙoƙari, ana nan ana ta turo jami'an tsaro. Duk da kowa ya sani da Bello Muhammadu Matawallen Maradun ya yi hira da 'yan jaridu da dama da ya yi wa gwamnanmu na Zamfara da Dauda Lawal Dare addu'a akan Allah Ubangiji ya ba shi ikon ya kawo ƙarshen matsatsalun duk da ka faruwa a Zamfara. Ni wannan ita ta sa nake challenges da nawa zakaran ya hina kowane ɗan siyasa. Domin ai muna da tsofaffin gwamnoni a jihar Zamfara. Muna da kuma shugabanni da uwaye waɗanda su uwaye ne na siyasar jihar Zamfara. Amma babu wanda mun kaji ya hito ya yi wannan addu'a ga zuwa ga gwamnan mu na Zamfara da ta Dauda Lawal Dare kamar irin shi tsohon gwamnan jihar Zamfara da ta Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi. Ya yi mashi addu'a. Ya yi mashi addu'a. Amma mu tun da muke a rayuwa, abin da muka ɗauka, jihar Zamfara jihar mu ce, kuma ba za mu bari cewa wasu su shigo su dinga yi muna abubuwan da suka ga dama a jihar mu. Duk wanda Allah ya ba nasara, za mu bi shi, domin Ubangiji ya ce in ka yarda da shi, ka yi imani da shi, duk hukuncin da ya zo da shi ka karɓe shi hannu biyu, in dai kai cikakken mumini ne. Mun gani 2023 Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba abin da jam'iyyar APC ba a kulla mashi ba a kan kada ya samu nasara. Har kuɗi an ɓatat, wanda akan wannan shari'at ta kuɗi wanda su wa'innan bayan Allah suka jajirce, irin su mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro na Najeriya a yanzu da Bello Muhammad Matawallen Maradun, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, da tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello, akan ba za su yadda in that minute a cuci al'umma, a takura ma al'umma, sai sun canza kuɗi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abu ne wanda an san mai kyau ne, amma a ɗibi lokacin da aka san al'umma ba za su takura su cutu ba. Allah kaɗai ya san mutanen da suka hasarar rayukansu a lokacin da aka shiga wannan ibtila'i, duk dangada Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. To shi Ubangiji idan ya tashi hukunci ne, ba wani mahaluki da zai hana. Aka yi zaɓe, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi nasara. Aka zo Zamfara za a yi zaɓe, Ubangiji ya yi hukuncin shi. Amma duk hukuncin da Ubangiji zai saukat, za a samu Akwai sanadi, akwai sila, akwai yayi. Don haka shi da Bello Muhammad Matawalle Maradun da shi da Yahaya Bello da kuma Malam Nasiru El Rufa'i da suka kai, kowa na gani, ku 'yan jaridu kun sani, suka kai ƙara a kan shugaban ƙasa na wancan lokacin, ba su yadda da a cuci al'ummar su a lokaci guda a canza musu kuɗi ba. Suka kai shi kotu kuma suka yi nasara, Allah ya lamunce musu. Saboda mi? Allah ya ga zuciyarsu suna yi dan al'umma. To wannan abu shine mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi amfani da shi domin mi? Tun da sun ƙalubalance shi akan wannan al'amari, shi ko zai san yadda za a yi kowannensu ya matse su. Kowannensu ya faɗa. Sai dai abu guda da ya burge ni da mai girma ministan tsaron ƙasa da Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin mutum ne wanda tawakkal alallah wa huwa hasbun.
Daga ƙarshe, a menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman na mara mu annan bayan Allah a baya, musamman akan sha'anin da ya shahi tsaro, wanda bai shahi NAPC kurun ba ko bai shahi NPDP kurun ba?
So kirana ga al'ummar Najeriya, musamman matasa, ku hito ku jajirci domin mi? Domin ceto ƙasarmu Najeriya. Kar ku koma 'yan bangar siyasa wanda za a kira a baka abu ka yi ɓatanci ga wani. Kada ka zama haka. Ka dogara ga Allah. Ba sai ka tara dukiya za ka yi rayuwa ba. Kowane bawa da Allah ya halicce shi da kalar yanda zai bashi abubuwan da zai gudanar da rayuwa ta. Matasa na ƙasanmu Najeriya, musamman matasanmu na jihar Zamfara, ku tashi ku nemi na kanku. Idan kuka nemi na kanku, ba za a taɓa samun damar ku a zo a ɗauke ku ku je kuna banga siyasa ko kuna wasu abubuwa ba. Ku yi dogaro ga kanku, ku jajirce kuma wurin addu'o'i domin samun zaɓi daga hannun Allah Subhanahu wa Ta'ala a duk lokacin da kuka zo gudanar da al'amarinku na zaɓe. Muddin ka je ka yi zaɓe, ka yi ƙuri'a, ka zaɓi wanda kake tunanin zai maka adalci, kuma Allah ya yi hukuncin shi kuma ka karɓa, su ya zama dole ka taya shugaban nan addu'a. Abin da ya sa ne wannan magana, ina kira gare ku matasa na ƙasanmu Najeriya, kada ku yadda da maganganun da wayansu za su zo suna ta, sun sha wiwi, sun sha ƙwaya, suna ta maganganu wayanda babu lissahi cikinsu. Ku fahimta, ku buɗe idanuwanku. Idan mutum ya ce zai baka riga, ka dubi wace kala take cikin jikin shi. Komai tsadarta, kai wagga da Allah ya hore maka ka ɗunka ka saye, ka ɗauka a rayuwarka ta fi tashi. Domin mi? Kai naka ka sani, ba na wani ba. Don haka abin da nake fahimtar da ku matasan ƙasar mu Najeriya, musamman matasan ƙasar mu na jihar mu na jihar Zamfara, ku gane cewa dogaro ga kai da kuma gyara ma'amaloli a wurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, domin shi yawan sabo da duk wasu abubuwa suna iya kawo annoba akan wasu abubuwa. Ba don ko me yasa yanzu mos ake samun rinjayen mutanenmu matasa ba, ana fahimtar da su cewa ana zaluntar al'ummar ƙasarmu Najeriya, shugabanni. Abu guda ne zuwa biyu. Mu talakawa, ya muke gudanar da al'amuranmu? Muna adalci? Ba ma cutar junanmu? Ba a baka haƙƙin wani ka bashi ka yi naka? Al'amuran da kake gudanarwa, yanda Allah ya tsara suka tafi da su, a hakan ke tafiyar da su? So kowane mutum na rayuwa yana da kalan nashi mai stand da kuma kalan nashi abun nan. So ka kasance mai zuwa makaranta domin ka nemi ilimi. Gada wani ya jawo hankalinka zuwa ilimin da kai ba ka da sani a kan shi. Ka koma makaranta ka nemi ilimi. In ka nemi ilimi, insha Allah za ka zauna cikakken matashinka kuma wanda za ka yi to ka yi gwagwarmaya. Domin haka mu yanzu mun riga mun shirya mun fito. Saboda mi? Allah ya san zuciyarmu, kuma muna yi dan Allah, kuma Allah ya sani zai ci gaba da bamu kariya. Mu ba za mu iya kare kanmu ba, amma muna roƙon kariya daga Ubangiji. Shi yasa muka fito. To ina ƙara kira ga matasa, ku yi dogaro ga kanku, ku kuma Taimaki 'yan uwanku. Idan kuka taimaki 'yan uwanku, za ku ji daɗi, domin Allah baya zalunci. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, Allah ya bashi, ba kuma wanda zai anshe mashi. Kuma mu abin da muke kira a yanzu, Ubangiji duk abin da ya fi zama alkhairi a shekarar 2027, Allah ya zaɓa muna shi. Amma mu a ra'ayinmu, muna kira ga al'umma da mu ci gaba da taya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu addu'o'i akan shawo kan matsaloli na ƙasarmu Najeriya. Kada ka yadda, Allah shi kaɗai ya al'amari, ba wani wanda zai iya zo ma ya ce maka zai yi daidai ga al'amari. Matashi, kiran da nake yi a gare ka kenan. Kada wani ya zo ya ce maka wai zai iya yi maka daidai ko kuma wane ne shi. Allah shi kaɗai yake ma matashi, shi kaɗai yake wa kowa daidai. Don haka Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, muna ganin irin ƙoƙarin da yake yi ga ƙasanmu, wanda al'umma sun sani, ba sai mun ta faɗi gidajen abubuwa da wasu abubuwa. Amma idan lokaci ya yi wanda yana ganin cewa yana da zai yi interview da ni akan abubuwan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola yake yi da ministan tsaro da Bello Muhammad Matawallen Maradun, kai ɗan jarida kana da contact ina, kuma idan ya zo wurinka zai iya samun contact ina, kuma za mu zauna da shi mai interview, ya san da cewa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya karɓi Najeriya, ya karɓe ta cikin wani hali wanda halin ba mu san yadda za mu misalta shi ba. Amma irin jajircewa yadda yake iya bakin ƙoƙarin shi, muna tunani, muna taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakon shi, ya kuma ci gaba da ba shi kariya, da shi har aminin shi wanda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce is my son.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.